To a ƙarshe kafirai suka rasa nayi, suka fara cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to in dai kana so mu musulunta, to sai ka dinga yin abubuwan mamaki dan mun ga ka za mu musulunta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kaman wasu abubuwan mamaki zan muku wanda zai burge ku wai har ku musulunta. Suka waiga, suka waiga, suka duba, suka waiga, suka ce wancan ƙaton dutsen muke so ka ce mu dutsen yayi numfashi, yana numfasawa ya tsage mu ga zakara, zakaran yayi ƙwai, kuma zakaran ya ƙyanƙyashe ƙwan, kuma ɗan ya fito mu ga bakin shi ya fito da wata takarda rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ne abin da kuke so? Suka ce eh. Manzon Allah ya ce ma dutsen nan to numfasa. Ko sai ga dutse ya numfasa. Ah, gashi ba mutum ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke. Manzon Allah ya ce tsage. A take a nan duk ƙarfin dutsen nan kawai su ga ya tsage, ya rabe rabi biyu. Yana tsagewa sai ga zakara. Manzon Allah ya ce ma zakaran nan kai kwai. Mun san zakara baya kwai, kuma sai yayi. Dama zakara baya ƙyanƙyashe kwai. Sai manzon Allah ya ce to ƙyanƙyashe. Kuma ya ƙyanƙyashe da kanshin yana zakaran ya ƙyanƙyashe kwan. Kwan na fitowa sai ga kaza kuma. A bakinta suka fito da wata takarda a rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka yi imani, wasu kuma suka ce a sai mun yi shawara. Da muka yi shawara mu ga ya kamata mu imani, to sai mu zo.